الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya raya mu ya kawo irin wannan rana mai albarka mai sirri. Muna ranar Asabar wacce take 6 ga watan Jumada Thani, jira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina, alaihi afdalus salat wa atammu taslim, wacce ta daidai da 7 ga watan Disamba, wata na 12 kenan a miladiya, shekara ta 2024. Alhamdulillah, waɗanda suke tarawa a yanzu da wanda za su tara a nan gaba ila masha Allah, muna wannan gari mai sirri mai albarka, babban gari a tare da ni, a garin Dagaci, wanda nake alfahari da shi, wanda a cikin wannan masarauta aka haife ni. Ta ce masarauta ta Doka, wacce tana yankin ƙaramar hukumar Ungogo a wannan jiha tamu mai albarka, jihar Kano, Nigeria. Wannan halka ta wannan zama na maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, irinsa zama na bara da aka yi, mun karanci wannan littafi na Maulan Shehul Islami wa Sa'adatul Anami, Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shi Shehu Ibrahim ɗa ne ga Shehu Abdullahi, ɗa ne ga Sayyida Aisha wacce ake kiranta Mama Janka, wanda haifaffe ne a ƙasa ta Senegal, a Kaolack. An haife shi a Tsaibatin Yasin a shekara ta hijira 1318 a lattifaƙin, ko da yake an rubuta an haife shi a shekara ta 1320, amma da 18 ita ce za ta fi inganci, saboda lissafinsa ya yi shekara 77 a hijiriya, ya yi shekara 75 a miladiya, domin an haifi Maulana Shehu Ibrahim a shekara ta 1900 a miladiya, kuma ya yi wafati a 1975, shekarar da aka yi wa Yakubu Gowon juyin mulki. Shi har yanzu yana nan, Yakubu Gowon, kuma yana da dogon tarihi alaƙarsa da Shehu. Duk da yake Yakubu Gowon Kirista ne, mune masa raja'in Allah ya azurta shi da musulunci. Shehu ya yi alaƙa da mutanen duniya, ya zauna da su lafiya, kuma ya yi kira a la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Haka in ka je Ghana, shugaban Ghana na wannan lokaci Kwame Nkrumah, shi ma ya yi hidima cikin janabin Shehul Islam, sun zauna da shi lafiya. Haka shugaban ƙasarsa na wancan lokaci Senghor, shugaban Senegal a wannan lokaci, sun zauna da Shehul Islam lafiya. Haka shugabannin ƙasashen duniya kamar irin su Jamal Abdel Nasir, wanda ya samu littafin Shehu, wanda Shehu ya wallafa wani littafi wanda ake kiransa Al-Ifriqiyatu lil Ifriqiyin, wato Afirka ta 'yan Afirka ce. To Jamal Abdel Nasir, shugaban Misra a wannan lokaci, ya wannan littafi, a dalilinsa ya sallama wa Shehu. Haka irin shugabannin Saudiya, musamman Faisal, sarkin Saudiya, ya sallama wa Shehu don ya zo har Madinati Kaula. To wannan shine mai littafin wanda za mu karanta littafinsa. Shi diwani, in aka ce diwani, kamar wani kundi kenan.
Ko a yaren Bature a kira shi fayil. Wato shi diwani wato fayil ne na yaban manzan Allah da sanin kima a annabi. To a bara mun karanci harafin alif. Shehul Islami ya biyo wannan diwani na farko, Taisirul Wusuli ila Hadratir Rasuli, ma'anarsa da Hausa sauwaƙewar saduwa zuwa halara ta manzan Allah. Wato in an bi shi ana samun yardar manzan Allah. To ya yi harafin alif, harful alif, ya biyo shi a siga ta huruf na abajada. In an ce abajada, haruffa ne na hisabul jummal. In an ce hisabul jummal, haruffan da suke ɗaukan lissafi, kaman alif yana nunawa lamba 1 ne, ba'un biyu take nufi, jimun uku, dalun huɗu, ha'un, ha babba da muke kira da Hausa, biyar take nufi, wawun, wau yana ɗaukan shida, zayyun, zaira tana ɗaukan bakwai, ha'un, ha ƙarami yana ɗaukan takwas, ta'un, wato ɗamusa hannu kenan, yana ɗaukan tara, zuwa ya'un ta ɗau 10. To daga nan sai a juya alƙalama su zama kafun 20 yake ɗauka, lamun yana ɗaukan 30, mimun yana ɗaukan 40, nunun tana ɗaukan 50, swadun yana ɗaukan 60, haka dai har zuwa 100. Saboda haka a bara mun karanci harafin alif, bana za mu tashi harafin ba, kowanne da fassararsa. Shehul Islami yana faɗa a wannan baiti, yana bulitu bi hubbil Mustafa. Bulitu, an jarrabe ni, wato mabani lil majhuli ne idan an koma ilimin nahawu li ilimin li'irabi, wato ya kashi mabani lil majhuli. Bulitu bi hubbil Mustafa, Shehu ya ce an jarrabe ni da san manzon Allah, amma dai wanda ya jarrabe shi Allah ne, amma ya kawo shi mabani lil majhuli. Ita ko soyayyar manzon Allah ita ce imani, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi: la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku ba zai imani ba har sai na kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi, inji manzon Allah, min nafsihi, fiye da shi ɗan adam ya so annabi fiye da kansa, wa waladihi, fiye da 'ya'yansa, wa walidihi, fiye da iyayensa, wan nasu ajma'ina, da mutane gaba ɗaya. Mukan yi fassarar diwani da diwani, kamar yadda ake fassara Alƙur'ani da ayoyin Alƙur'ani, shi ma diwani yakan iya fassara kansa. Wannan hadisi da Shehu Ibrahim ya ka, wato muka kawo na manzon Allah, a nan ya ce bulitu bi hubbil Mustafa. To hadisin kuma Shehu ya ambaci hadisin ta wani baiti da yake cewa: ala fashhadu anni uhibbu Muhammadan wa abghadu kufranan kanarin talahu, ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli, bal amali sayusabu. Shehu yana cewa tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani wanda zai imani sai Annabi ya fi soyuwa a gare shi fiye da kowa, fiye da komai, har karan kansa. Shehu sai kawo adatin tambihi. Idan Balarabe ya ce adatin tambihi, wasu harufa ne da suke nuna cewa kowa ya saurara, kamar dai a aika san kira ya yi cikin al'umma ya ce: "Ye kuwa jama'a, sarki ya gaishe ya kuma ya gaishe ku." To shine adatu tambihi, shine wanda cewa ala fashahadu anni uhibbu Muhammadan, ya ku jama'ar duniya, ku yi shaida, ku sani cewa ni ina son manzon Allah. Ala fashahadu anni uhibbu Muhammadan wa abghadu kufranan kanarin talahu. Ina kin kafirci kamar yadda nake tsoron kar a jefa ni a cikin wuta. Kamar ka tambayi Shehul Islami yaya ƙaunar ka take da manzon Allah, sai ce ahabbu ilayya min walidi wa walidi. Annabi ya fi soyuwa a gare ni fiye da 'ya'yana, fiye da mahaifana, wa nafsi wa ahli, bal hamali sayusabu.
Fiye da karan kaina da iyalaina, kai ƙyale dukiyata ma wacce za a zo ana lissafa ta, halaluha hisabun wa haramuha iqabu. To wannan yana fassara ma soyayyar Annabi. Ya kai dan uwa, ya ke yar uwa, ya mu al'ummar manzon Allah, soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce imani. Saboda shi sa ya gaya ma an jarrabe ni da san wannan annabi abun zaɓi, al-khatmi, cikamakin annabawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin manzo Allah, ma kana Muhammad Annabi sallallahu alaihi wasallama ba baban kowa ba ne daga cikin sahabbai, bare dai manzo ne na Allah kuma cikamakin annabawa. Ranar Shehu Ibrahim sai ya ɗauko wannan nassi na Alƙur'ani ya ce alhatmi, manzan Allah cikamakin annabawa ne. Kamar yadda muke faɗa a gurare da inda aka shiga, idan fassarar diwani ta zo, cewa duk wani baiti na cikin diwanin Shehu Ibrahim, idan ka bi shi a hankali, in ka san Alƙur'ani, to za ka ga Shehu ya nema ishara ne da ayoyin Alƙur'ani. Haka in ka san hadisan manzan Allah, baitocin suna mayar da kai a cikin hadisan manzan Allah ne. A nan kaga mun kawo hadisi, to ga Qur'ani kuma ya shigo, alkatmi, manzo Allah cikamakin annabawa ne. Sai ya ce Ahmada, kuma mai suna Ahmadu. Shi ma Ahmadu din nassin Alqur'ani ne, kamar yadda Annabi Isa yake cewa wa mubasharan bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Sunan manzo Allah ne Ahmadu. Abul kauni, manzo Allah shine Abul kauni. In an ce Abul kauni, asalin duk abin da ba Allah ba, duk wani abin da ba Allah ba, manzon Allah ne asalinsa. Shine laqad abada al maula wa ma famma abidun siwahu fa min anwarihi al arshu wal falak. Daga hasken manzon Allah al arshu da falaku duk suke. Saboda haka shine Abul kauni wal akhlaqi, kuma shine baban ɗabi'u gaba ɗaya, far'an a rassa wa mahatidan da asali. A baiti na gaba a cikin wannan ƙafiya, Shehu Islam ya ce atani hawahu kabala an arifal hawa sulitu biniran istiyaqiya Ahmada. Atani hawahu, ni fa ina gaya wa duniya ƙaunar Annabi ta zo min. Nan ma hadisi ne, wani hadisi ne na manzan Allah da yake cewa la yu'min ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Ɗayan ku zai imani ba har sai soyayyar mutum ta zama mai biyayya ce da abin da na zo da shi. Wato fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Kaga hawahu kenan, soyayya da biyayya ta zama cikin hukuncin manzon Allah. Ko inda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum al khiyaratu min amrihim. Duk wannan haka Alqur'ani ya zo da cewar Annabi ake bi. Shi yake to atani hawa, ni ƙaunar Annabi ta zo min qabala an a'rifa la hawa, tun kafin in san hawa. Nan akwai jinasi, hawa ta farko ta imani ce, hawa ta biyu kuma ta ɓata ce, wadda Allah ya ɗarkake Annabi da ita cikin wannan jami'i da hawa ma dalla sahibukum wa ma hawa. Gaban sai Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa. To wannan hawa ita ce ta haramun da Allah ya ce Annabi ko furci da ya ta baya yi. Allah yana kiran Annabi Dawud, ya Dawud inna ja'alna khalifatan fil ardi. Zaka ji Allah yana cewa wala tattabi al hawa, kar kai biyayya ga son zuciya. To saboda haka Shehu Ibrahim ya ce ƙaunar Annabi ta zo min, a ita na narke, a ita aka yi ni, na sha'atu, na taso ciki. Wani gurin ma yana cewa inna ni qabala al baraya hubbuhu shughulul jinani. Ni fa tun kafin komai da kowa fa soyayyar Annabi ta shagaltar da zuciyata.
Haka ne za ka ji yare na ma'arifa. Shehu yana bazo wa duniya ma'arifa, ya naɗe jazza na hijabai, ya wasalar da mutane zuwa ga Allah, tunda tefsir rasuli ne muke ciki ila hadratir rasuli. Saboda haka ya ce atani hawahu qabla an a'rifa hawa, san manzon Allah ya zo mun kafin san son zuciya. Sulitu nan ya ce salitu, amma asalin rubutun sulitu ne, an ƙone ni ƙurmus. Sulitu, an ƙone ni binirani ya iya hamada, da wannan wutan nan ta bege na ga Ahmadu. Alattu bihi wan nasu fi sinatil ƙara tamattatu min dahara iz kuntu mufrada. Alattu bihi, na rataye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wan nasu, a lokacin mutane, fi sinatil ƙara, suna cikin baccin babu babu, mutane suna cikin bacci na magagin babu kawai. Sina ana kiransa bacci, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, wato tun suna cikin magagin babu. Tamattatu min dahara, kuma ina jin daɗi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutukar zamani. In kuntu mufrada, tun ina tilo, ina ni kaɗai a halaran nan ta sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Wa zuhumtu fi hadha zamani, yau gashi masu bege suna gogayya da ni a wannan zamani. Kowa ma zai ce yabo yake yi, kowa ma ya ɗauko takardu ya ce yana yabo ƙwarai da gaske, amma ni tuntuni na riga na ci ƙwallo. Dan ya ce kazali ya qadul hubbi, tuntuni alƙalin alƙalan soyayya ya hukunci, wato yana ce ga annal mujalli fi mahabbati Ahmadi, cewa ni ne na farko a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wasu mutu fi hadha zamani, an yi gogayya da ni a wannan zamani. Wa innani, ni ko Barhama, la fi ghiratin, wallahi ina cikin gira, kishi, min man yarumu Muhammadan, daga duk wanda zai ce yana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni ina kishi domin na narke a Annabi. Abin da kake so kai fana'i cikinsa shi kake kishi. To shi ya ce ni ina kishi a cikin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walakin na ni jallaitu, sai dai ni na riga na ɗaga da ni ƙarfin, saboda da za a yi tseren an riga an sa target ɗin inda za a je. Mai ba mu umarni zai ƙirga 1 2 3, to yana cewa 1 2 3, sai na ɗaga da mai ƙarfin, sai na je na ci kofi. Shine walakin na ni jallaitu, na zama na ɗaya. Shine bi annil mujalli fi muhabbati Ahmadi. Su Larabawa suna da matakan da ake ɗaukan kofi. Wanda ya zo number one ana ba shi cewa shine mujalli, na biyu musalli, ai zuwa na 10. Sai ce walakin na ni jallaitu, ni na riga na zama na ɗaya. Qabla sibaqihim, tun kafin a yi musabakar su riga ni. Shine bi ha asbu wa qada ba turran wa afurdu. Wurin gurin zaka ji na qadis sagaraka hadi fuadi wa qad mahad suwahu bi qalbi halatar sahaj wal mahad fa kana ma'ashi wa inti'ashi bi dhikrihi fa qulu jaharan inna barhama qad ashad wa alayhi salatu wassalam ila abadal abad ma na dukun nadan. Wato ya yi zuwa abadan abad a ta salati ga Annabi. Shine na riga yi mutane, walakin na ni jallatu qabla sibaqi wa qallatu tabrizal quruni, na samu fito na fito din zamanin nuka li Ahmada, ga manzon Allah. Wannan magana ce ta ma'arfa, kowa akwai gwargwadon yanda ake faɗar ilimin da zai gane. Yana daga cikin gwaninta a koyarwa ka gaya wa mutum ilimin da zai iya gane ba dandanan iya matsayinsa shi ke. Idan an gaya mutane abin da ya shallake matsayinsu, za su tsaya dibi-dibi. Kuma ba kowane abu ne don ka san shi sai ka fito fili ka faɗe shi ba, babu gwaninta. Akwai abin da za a gaya mutum ma ka riƙa kora shi daji, kuma abin ba wai ba haramun ba ne ka gaya masa, amma shi ba zai gane Me ake nufi ba. Yanzu da yawa dan ka kai mutum tuwo an dafa shi, an saifa, an niƙa, an tankaɗe tsururu da tsaki, an zo an yi tuwo da miya, mutum ya zo ci ya ce wai ta aka samo wannan tuwon, sai ka fara gaya masa, to tsaya a fara ma lissafi. Kaga dai akwai saran tushiya, akwai wato batuyi da ake ƙoƙonewa, sannan akwai kashin giwa ma da ake yi, akwai jarife, ko akwai ainihin wato kasan sungumi ma tukuna. Wai fa tun kafin ya sha abu wai sai ka lissafa masa, kai ka san ma sungumi? To wannan ka tsare shi akai ya gaya ma me sungumi, sai dai sungume shi zaka kamar da shi a duniya na wala bai san me sungumi ba. To kaga ashe buƙatuwar wannan jawaban a gurin mai yunwa ba ta taso ba. Wannan tun ba kafin a zo maganar kuli da maimai da maganar huɗa da wannan a zo maganar ko wato girbi ko yanka ko sabula da sauransu. Wannan la ya taju ila bayan, wallahi mai jin yunwa la ya taju ila hadal bayan, walakin wato hajatu al'akalu kawai. To shi sa irin waɗannan abubuwan da yawa mun yi wani karatu kwanan can a ainihin ranar ɗan karatu cewa wani mai kuɗi ya zo zai kasa wani yaro a neman mai a Daura ne ko? To wani mai kuɗi ya zo zai kasa wani yaro a neman aure. Wani yaro ne yake son wata budurwa, tana son sa, yana son ta, yayi fana'i a ita, ta yi fana'i, I love you, I like you, duk an narke gaba ɗaya ana soyayya. To shi kenan sai ga wani mai kuɗi ya zo zai kasa shi. To da ya zai kasa shi, yaro ya ga wannan mai kuɗin ba abu ƙarfinsa in dai a ɓangaren kuɗi ne. To sai yaro ya je ya haɗo gidoga. Da ya haɗo gidoga sai ya gaya wa sirkan iyayen wannan yarinya, ya ce wannan mai kuɗin da kuke kallonsa ya zo neman auren ɗanku ba magana yana da larura kala biyu. Suka ce mai larura? Ce ya yi hauka, ya yi ciwon hauka turan da kyar aka ceto shi, kuma duk da haka haukan yana dawowa jifa jifa, ba shi da hankali, kuma kowa ya san wannan. Aka ce gaskiya? Ya ce gaskiya nake gaya muku, mahaukaci ne turan. Ɗaya kuma larurar, sanda ma aka haife shi ba shi da gaba gaba ɗaya, ba shi da tagwayen jiki, ba shi da mazakuta, gaba ɗaya gurin a shafe yake, a guntule, ba komai a gurin. Kace haka da ƙari ce haka ne. To shi kenan iyayen yarinya suka ɗau wannan abu kamar dai wasa, suka ce za su hana wannan mai kuɗi. To shi ne ya rasa to ya zai ya nuna cewa lafiyar lau, ma'ana yana da mazakuta da komai. Kawai sai yanke shawara, kawai da ranar Allah ya je cire wandonsa, ya cire ya ciki, ya cire gajeren wando, ya cire dress, ya ɗora kayansa a sama, ya to zindir gidan inda yake neman aure, ya to da ita zangar zangar zangar, wai ku kalla. To kaga a nan tunda sun gan, kaga ɗaya yaro sai ce to kun ga dama na gaya muku ya ciwon hauka, kaga ya ci, kaga hauka ya tabbata, kuma ya shiru a hana shi ce zo. Kaga a nan duk bugun cikin da za a yi ya kamata ya san wata hanyar da zai nuna shi lafiyarsa lau, bai yi hauka ba. Amma yanzu kaga ya zo ya nuna lafiyarsa garau a mazakuta, amma ɗaya amma mahaukaci ne. To saboda haka akwai abin da ba zai faɗi ba a zahirin rayuwa ma, ballantana kuma a wani ilimi. Yanzu aka ji malamai suna, masana suna cewa rana tana da digiri kaza. To yanzu kai ka san digirin ma Celsius kaza, za a yi digiri kaza. To duk waɗannan a lamarin ma rayuwar duniya kenan, ballantana ma'arfa. A nan Shehu radiyallahu ta'ala nake cewa walakin nan tallatu qabla sibaqi wa qallatu tabrizal quruni li ahmada. Wannan ma'arifa ce, na samu burus na aqran zamanin nuka wato ga manzo Allah. Shi ne dai kawai in fahimta fahimta in je ne mai koyon larabci ko in fahimta fahimta, in ta zahaba zahabta, in ta zahaba ta zahabu, wa in fahimta fahimta. Balarabe ne ya zo neman malami, to garada ne, ba su san larabci ba, ya man abubuwa garada. Saboda haka balarabe zo na aina aina shakh, aina muallim, Kawai gardi ya kalle shi, kai, in zahabta zahabta, in fahimta fahimta, wa shehu fi sama'i. Ko yana da shehin yana kan bene. In fahimta fahimta, in zahabta zahabta kawai, wa shehu fi sama'i. Shehu yana sama. To wani ne zai gane a nan shehu yana sama, kan sama fa, can cikin sama ta ɗaya ko ta biyu. To saboda haka irin wannan ba wai dan tunanin wasu za su inkari ba, ba ma shayin waɗanda za su inkari ba, ta tasu muke ba. Kai na cikin ma waɗanda da tabarirar ƙurun ya hamada. Ala ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, wa rafa'a shikayati, ya Rasulallah, ɗago ƙarata, shikayati ilaika, zuwa gare ka, wa hali, hali na matar al'abda, matakar kaga ba wannan sauyi da shugabantar da shi, fahaji, bukatuna, wa hajal muslimina. Akwai gyara a nan a wasu diwanai, kamar can inda muka ce sulitu, wasu rubuta salitu, ba salitu ba ne, sulitu ne. To a nan ma a wannan baitin da yawa diwanai za ka duba wanda yake hannun mutane akwai gyara a ciki. Nan caye fahaji, bukatuna, wa hajal musulmina, wasu nuskoki suna wajahajal musulmi ne, to ba wajahaja ba ne. Duk wanda yake jin mu ko a ne ya gyara nasa. Bukatu na musulmina da bukatun musulmai gaba ɗaya, a haltuhu alaika ya Rasulullah, na kawo bukatun zuwa fadarka, domin in ka amsa Allah ya amsa. Shi fa manzon Allah in ya karɓe ka, Allah ya karɓe ka. In annabi bai karɓi mutum ba, to Allah bai karɓi mutum ba. Shi yasa gurin annabi ake tafiya. Idan annabi ya ce kayi daidai, to kayi daidai a gurin Allah. Ya Rasulullahi, ka ce mun yi daidai ya Rasulullah. In annabi iya yarda da kai, Allah ya yarda da kai. Irin su wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu duk sun zo a nan. Irin su wa sawfa yu'tika rabbuka fatara ba nan kuma ma Allah ne yake so ya yarda da manzon Allah. Saboda haka fa haji wa hajal muslimina ahaltuhu alayka fa ibtun nafsa, wato fa ibtun nafsa, in daɗaɗa rai, wato rai na ta yi daɗi, in zama hurran ɗa cikakke musar madan na titir. Zamani ya ɗarƙur waje, zamani na ya zama na sakin fuska ne, a samu waca-waca. Haka ku abun yake. Ai lokacin da aka haifi shehu, kamar da muka faɗa a 1900, duniya tana cikin takura da talauci da kunci, ana cikin rashin sutura, wanda ba waɗannan shekaru da aka yi 124 ba. To shekaru 50 za ka ɗauka ko 60 da suka wuce, ka tambayi da tijai, suturin ba yawa, gwado da shi ake alfahari ko kwantai, kamar yadda muke samun labari. Amma yanzu suturu sun yawaita, arzuka sun wadata. Da magana kora ake, makero, kurkunu, ƙazuwa, zanzana da makamantan irin wannan. Yanzu Allah tabaraka wa ta'ala sai ɗauke abu. Da akwai nisa, idan mutum zai tafi aikin haji sai ya raba kayan gado gaba ɗaya, ko mu dawo ko ba mu dawo ba. Shehu ya ce ba mani ba'un wata'un nalahu lamun bizali battu ya zalunce ni nisa, amma sai zulu ya samu nisa. Sai a je aikin haji, ma'ana a jirgi awa 4 da motsi an riga an je. Kai in tambayar mutum za ka yi a Saudiya yanzu nan za ka tambaye shi yanzu nan. Kafin to lokacin da su Mala Awali suka zo ƙofar gida, wata baiwar Allah ce, Mala Awali Gawuna mai madahu ya haɗu da ita a Saudiya, take so ta karɓi sirrin ɗariƙa bayan daman tana yi. To akwai abin da ake promotion ne bayan mutum yana ɗariƙa, sai take so ta karɓi wannan. Sai nake mata interview, ta faɗa in faɗa, ta faɗa in faɗa, ta faɗa in faɗa, na ji ta fahimci abin, kuma tana Saudiya ake wannan. Kaga wato ba mani ba'un wata'un nalahu lamun bizani. Yau akwai inda za a haɗu ma da wanda yake Amerika, da wanda yake Japan, da wanda yake Faransa, da wanda yake Germany, Da haɗu suna tambayar juna lokaci ɗaya. Ka gani, zamani ba'un wa ta'un nalahu lamun bizali wa zamani fi makani wa makani fi zamani. Da duk ba haka. Bayan ku cewa daman Allah ya ce wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu, komai yana gurin mu. To shi ne abin da Shehu Islam yake mana ishara a nan. Akwai abubuwa da yawa na cikin Alƙur'ani, in mutum yana karanta Ƙur'ani science, da yawa abubuwan da Alƙur'ani yake faɗa, yana faɗa ne da gwargwadon yaren Larabawa yanda za su fahimta kur. Sai ka ji yana wa kulli insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, kowane ɗan adam muna sa masa tsuntsu. Ba wai ka taɓa kafaɗarka ba ko wuyanka ka ji gado ko bainu ko kiwal ko cikwaikwaiwa ko shaya ko makamancin irin wannan. Ba wannan tsuntsun ba ne. Ta'irahu fi unuqihi, kowa yana da tsuntsu a wuyansa. To wani tsuntsu ne? Tsuntsun da yake rikodin ɗin al'amarinka. Ƙur'ani dai ya kawo wannan, irin su yawma izin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Mutane su kasa ganewa. Ina jin a shekaran jiya ne muke kawo wannan science a cikin dirasan mu ta safe, cewa wai sai yanzu duniya ta waye. Fingerprint ɗin nan da ake na yatsu, in za ka je za a ɗauki hotonka ko za a yi ma layin waya ko makamancin wannan ko banki, sai ka danna ɗan yatsanka a jikin wata 'yar danja sai ta fito. Ƙur'ani ya gaya mana wannan, wai sai yanzu ake ganewa. Allah ne yake cewa la uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bin nafsil lawwama ayahsabu al insanu allan najma'a idama. Sai Allah ce bala qadirina ala an nusawwiya banana. Banana wadribu fawqa al-anaqi wadribu min kulli banan. Ma ma'ana banana? Ba fa ayaba ba, ‘yan yatsu su ne banana. Wato da Allah ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bi nafsil lawwama ayahsabul insanu, yanzu kafiri yana tsammanin allan najma'a idama, wai ba za mu iya tattaro kashinsa ba. Nadar ɗan Harisa ne. Asalin aya tana cikin ita wannan tafsirin Qur'ani bil Qur'ani, suratul Qiyama ce take fassara ma nassoshin da suka zo cikin suratul Yasin, da Allah ya ce awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Nadar ɗan Harisa ne ya samu rididdigaggen ƙashi kaman alli, kaman chalk, ya zo gaban manzon Allah ya mutsike wannan allin. Sai ya ce kan an mutu wannan ƙashin zai dawo? Wai ƙure annabi yake so yi. Yanzu kana wannan ƙashin da ya zama farar toka, kana nufin za a raya mai wannan ƙashin ya dawo? Haihata haihata, abin da ba zai yiwu ba ne, fau fau, in ji Hausar Arewa, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai Allah ya ce awalam yaral insanu, yanzu shi ɗan adam baya gani anna khalaqnahu min nutfatin, wa muka halicce shi daga ɗigon mani, fa iza huwa khasimun mubin, sai gashi mai tada husuma a gaban mu a cikin kudurar mu yake rigima. Wani wani da na masala yana buga mana misali, wani sai khalqa har ma ya manta, wai yana man yuhil izamu hiya ramim, waye zai raya kashi bayan ya riddige? Sai Allah ya ce da manzon Allah bari mu gaya ma, qul huwa allazi ansha'aha awwala marra, ka gaya masu wanda ya kirkire ta a farko shi zai raya wannan kashi. Wa huwa bi kulli khalqin alim, shi ku Allah masani ne a kowace halitta. To sai suratul Qiyama take fassara wannan. Allah ya ce bala qadirina ala an nusawwiya banana. Kai mutum, bari ka ji, ba ma wai mu dawo da kai ba, hatta zanen yatsu, duk wani mutum zanen yatsun jikinsa shi kadai aka yi wa, kuma ba za a sake yin wasa ba, ba za a sake yin wani, ba za a sake wa wani wannan yatsan ba. Babu duplicating din da za a yi a maimaita wannan, ba zai yiwu ba. Kowane mutum shi ne. Shi sa bature a yanzu a ga masu zuwa da a gyara musu layin waya sun san abin da ake faɗa, ko mutanen da suke zuwa banki ko makamanta haka, kawai Danna yatsunka za ka yi, sai a ɗau hoton yatsun, saboda kawai abin da ake nufi babu mai wannan yatsun sai kai duk duniya. To Allah ya ce to wannan zanen mitsitsin zanen ba za mu ɗauki na Awwalu mu sa wa Sani, ko mu sa na Sani mu sa wa Salisu ba. Kowa shine bala qadirina ala an nusawwiya banana. Mu masu iko ne akan mu daidaita 'yan yatsunsa, ba ma makuwa, in ji Allah. To Alƙur'ani cike yake da irin waɗannan abubuwan, sai yanzu suke bayyana. Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kawo suratul Zalzala ko Zilzal ko bai, wato idza zulzilatil ardu zilzala, ya ce idan aka girgiza ƙasa girgizawa, an a cikin dai ayyuka mai ta su akhbara nake son kawo, ƙasa tana magana. To a yanzu ƙasar tana magana. Yanzu da za mu gama taron nan gaba ɗaya mu tashi gobe ba kowa a gurin, akwai abin da za a zo a barbaɗa a irin wannan gurin, sai ta tattaro mana waɗannan maganganun kaf, sai ta dawo da shi. An ci gaba tintin, wannan tsohuwar magana ce ma, sai ta dawo da abubuwan da muka yi. To haka al'amuran suke kasancewa. To shi sa kowane irin ilimi, akwai ilimin da ko ka san shi ba zai faɗi ba. Akwai ilimin ɗabi'a ɗan adam wanda za ka karanci ɗan adam, wai ina ya nufa, me zai yi ne, ko sun koyawa zai yi ya ɗau wani abu a can gaba ka laƙance shi, ko wani abu zai furta ka laƙance. Ilimi ya tabbatar da wannan lisanil hal. To dai ala ayi halin yan uwa, saboda dama na ci a ɗan wani lokaci ne, saboda haka dai ala ayi halin yana ugadin sabuha shine inda za a tashi ko zamani ya ɗan waje. Wato Shehul Islam ya ce ni zamani na na walwala ne. Shehu ya zo a zamanin walwala, ba zamani na kunci ba. Kalmar Bahaushe ta fassara mana wannan. Bahaushe yana da karin magana: duk inda mai rigar aro za shi da sanin mai ita. To yanzu wanda aka haife shi yanzu sai ce dama ana aran riga. Alga wata malam ana yi ba kamar zamanin ba ne. Da idan mutum za a yi biki a gidansa, na yarsa ko na ɗansa ko na wani abu, sai je gidan masu akwai, kamar nan gidan alhazai, kaza gidan alhazai muke nan. To sai a zo gidan alhazai a ara, in an gama biki kowa ya san ta wani ce, sai ka tattare kaya ka zo a baya kuma mun gode, mun gode, sai nan gaba kai kan baka da riga. To yanzu ma zamaniya ɗarƙur waje, zamaniya ɗarƙur waje. Ni zamani na zamanin sakin fuska ne, gaira mukaddari, ba turbinau ba ne. Turbinau, zamani na ba turbinau ba ne. An san turbinau. Saboda haka idan mutum ya ɗauko wa kansa turbinau, shi ya ɗauko wa kansa. Mutum ya ɗauko wani wata zafuwar fahimta ya takure kansa, to ba faira ba ce ita faiba. Kamar yadda Shehu Tijjani ya ta'arifin ta, dillalin faiba na duniya, dillalin faiba nake kiran Shehu Tijjani, ta yi faibuhu qad amma hatta na lahu kullul anani, qad sara barran wa baharan baina hayawanin wa jami, fi futuhin wa kushufin wa fununil ilmi nami, taba fi mulkin wa malin fa huwa murwi kullu zami. Abubuwa suka zo aka yi ta waca-waca, sarauta, dukiya. Kaji ƙaramin yaro ne wai yana da miliyan 100. Ƙaramin yaro yana da miliyan 100, wani yana da sama da haka. Ƙaramin yaro, wataƙila kakanninsa ba su taɓa ganin naira 100,000 ba, amma shi yanzu zamanin ne na ɗari, sai a zauna a ce ai manya ake jira ma, in ji Shehu Dahiru Usman Bauchi. Yace sai an taru ga dattijai can, sai kaga ciyaman ya zo da yan rigarsa da ya ɗan shekaru kaɗan, ko wani kansila ko wani gwamna ya ga a wai su ne manyan. Shine zamanin da izo na gigita hali, fa diddin bi diddin hayyarar kalba wal lubba. A zo da wani irin zamani na ɗarkar wajen, wai tafiya za a yi, alaga mata malam, amma yaran da ake yi tafiya za a yi fa, amma sai ka ji an ce kowa shiga ya zauna, kowa shiga ya zauna, kowa shiga ya zauna. Yanzu wanda ya rasu kafin mota ta zo, me zai gane a wannan yaran? Tafiya fa ake so a yi mata ake, kowa ya shiga ya zauna, kowa ya zauna, kowa ya zauna. To wanda ya zauna tafiya ne. Yasiru da sayran fil majalis fa ajaban li sayri julusin yusbihu da suqura. Kamar yadda wannan a zahiri na mota za a ce kowa ya zauna, kowa ya zauna, za a tafi.
Sai a rarrafe mota kuma wai ka ji kowa. To in ka zauna, ina za ka tafi? A sai an zauna sai a ci an tafi. To yaran ba zai gane ba sai wanda ya san yaran. Ko kuma mutum kawai kana ganin sa yana tafiya, wata ciniki yake da shi, kada wasa tana kasuwar Dawanau, shi kuma yana nan Doka cikin gari. Sai ya gan shi a gona yana tafiya, "Wallahi ban sayar ba, ni ma hukaci ne, wallahi ban sayar ba." Ka gaya masa, "Wallahi ban sayar ba, ni ma hukaci ne." To yanzu da wanda ya rasu shekaru 30 ko 40 da suka wuce ya zo ya kalla, to waye gani? Mahaukaci ya gani. Amma yanzu ya ɗan zama na ni mahaukaci ne, wallahi ban sayar ba, ya ma ya haka, ni ba mahaukaci ba ne. To wanda ya taso shekaru 40 da aka ba ne ta mahaukaci ya gani, saboda shi kaɗai yake magana, amma yana magana ne da na nesa. Yanzu idan aka zo irin karamomi na waliyai, wannan karatun muke a yanzu, wannan karatun a cikinsa muke a yanzu ka'in da na'in. Da yawa sai a ce wali ya yi kaza, sai ka ji sunan wali ma an mai da shi abun wasa. A taga zuci, a wane ne, a dagiri na rige, a taga zuci, a talili, a taga zuci, sai ka Allahu akbar. Wai wannan nusubar. To yanzu an haifi mutum a Kuntire. Kuntire ba garinmu ba ne nan? Yanzu idan za ka larabtar da nusubar, alkunturawi za ka ce da mutum. Yanzu wanda bai taɓa sanin Kuntire ba, ka ce alkunturawi, addokawiyu, addokawiyu, in ɗan durbundin ne, addurbinawiyu. Dan Allah, dan annabi, ba dole a ma dariya ba kuma. Amma ba akwai addurbinawiyu ɗin ko alkacakowiyu, in ɗan kacako ne, alkacakowiyu. To wanda bai san guraren ba, wasu ka an ce attabi, sai ga an kirkire dariya saboda jahilci, saboda jahilci. An gane? Eh, sai da ya je na gan shi duka, saboda wuyan intanet ne, ya ce ga shi a garin. To irin waɗannan abubuwa, an ce shi Ali Tamasini yana can Tamasina, kamar daga Lagos zuwa Maiduguri, ya ga cewar ya ɗinko dabino ya jeho matar Shehu Tijjani, ana zaune a jeho da Shehu Tijjani ya ce to kar a sake yin haka. Sai ce ta mamaki, wai ai an ga nesa kaza kaza, bayan da abu yanzu an zama ɗanyi a lokaci guda. Su saboda haka dai Allah ya halin yan uwa, harkar waliyai sai dai taslimi. Yau wa salliman taslam wa illa taltaki su alhimani. Sun fi son kawai a ce mutum ne da an ce bature ne kai da tsara asarar duniya. Wallahi babu abin da baya cikin Alqur'ani. Ma faratna fil kitabi min shay'in. Allah ya ce min shay'in, min shay'in, ba wani abin da baya cikin Alqur'ani. Annabawa an kawo su da manzanni. Kaji Annabi Suleiman yana yare da tururuwa, yana yare da tsuntsu da sauran irin wannan. Saboda haka yan uwa dai, a zamani ya dalko waje gairu mukaddarin a ruwa wa agadu, ina kaiwa yammaci, ina sammako da'iman har abada, lan ukammada, ba na turbunewa. Shehu ya ce ka ci da su a ta malamai, mutum ya tsaya gindin kargo ko ta sabara ana wali wali, ya kunna yunwa, ya tashi da yunwa, ya kasa rayuwa, yana ganin kamar wannan iya wahalar ce saduwa da Allah. Annabi Ibrahim buluniyan buluniyoyi ne, gwalagwalan da yake ɗaura wa karnuka na biliyoyin kuɗi yake ɗaura musu. Annabi Suleimani ya mallaki duniya gaba ɗaya. Ya gudu wa sharu marawa ba sha wa sallan lahu aidal kidir wa min ash-shayatin man yughusuna lahu wa ya'maluna lahu ya'maluna lahu min maharib wa tamathil wa jifanin kal jawabi wa qudur rasiya imalu ala Dawud shukra. Kaza ana maganar mulki, ana maganar wadata da annabawa sun yi. To zamani ya zo Shehu Islami ya sa rigar da duk Senegal ba irinta, ya hau jirgi fagadar ta audani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qaddu kalala li Hancock min Bangkok jaa khadimukum yuwali lakal asfar hadala bila hora bil hind al qadim imara. Kaje na lissafa ma mu'jamul buldan saboda an saki duniya. Malam farko waje ga mukaddare, Allah ya sake mu daga cikin kunci, alfarman manzon Allah. A ugadi sabuwa, ina sammako na jijjifi inda afdal mursalin, gaban manzon Allah, shugaban annabawa, Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah kenan. Wa man bi rasulillah, wanda duk ya riko da manzon Allah, lam ya khasha jalmada, bai taba jin tsoron wani ƙato ba. Shine jalmadu, kamar irin murguza murguza mutane masu barazana. To wanda ya riƙe annabi zai gagara. Tawalla rasulullah, manzon Allah ya jibinci lamari na. Tawalla rasulullah ya amri, annabi sallallahu alaihi wasallama ya jibinci lamari na. Falam ya zalbe gushe ba, yusa'idini, yana kawo man ɗauki da hari mutakar zamani na. Fasirtu mumajjadan, sai na zama abin girmamawa. Duk wanda ya ki manzon Allah zai zama abin girmamawa a halitta. Shehu ya zama abin girmamawa. Je yanzu ana can ana yin diwani na ƙasa gaba ɗaya a ƙofar mata a bisa jagorancin Saida Rahmatullah yar Shehu Ibrahim da yayanta gurin Saida Umma Hani Inyas. An ce lokacin da aka haifi Saida Umma Hani da Shehu Ibrahim ya magana, malaman Kano da za su kai harkar kayan suna uke ne a kori kura, a kori kura, ka dinga cika kayan suna, aka cika kayan suna. To wato haka Allah da ya aje muna da jinin Shehu Ibrahim a Najeriya, kuma mun gode. To saboda yanayi ne na lokaci, a karmakon lawo ya ce yusaidini da hari fasirtu mumajjadan, annabi yana kawo min ɗauki matuƙar zamani na zama abin girmamawa. Shehu sai yake gaya ma wa inna atina al mustafa, gaya ma gaskiya, kulawar manzan Allah da abu ainihin kimiyya shine asalin sinadarin cigaba, shine kimiyya. Ita kimiyya larabci ce, abinda za a ɗiga wani abu yanzu nan ya zama wani abu shine kimiyya. To kai ƙoƙari ka narke cikin Muhammadu Rasulullah, cikin ƙauna da salati da ganin girma, yanzu nan sai kai daraja. Baka ji labarin annabi ya tofa yawunsa a cikin ruwan zartsi, ruwan zartsin ya zama ruwan daɗi ba? To da kai ake. Ruwan da yadda kai ba gaji ba, amma da kai ake. Na faɗi wannan ina maimaitawa. Tun lokacin da kake da wata silsila da kake ganin kamar akwai wata naƙasu, yi ƙoƙari ka narke cikin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yanzu nan za ka yi daraja, annabi ya ɗaga darajar ka albarkacin sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. To annabi ake riƙewa a yi. Idan ka zo garin Kano, mu dawo gida. Wannan ɗaukakar da kaga tana da ita, har ana ƙoƙarin a kassara ta, ta ɗaukaka tun talla-talla, kuma za ta ci gaba da ɗaukaka. Ba wani abu ne sinadarin ɗaukakar Kano ba, salatin annabi ne, ƙaunar manzon Allah ce sirrin. Kuma duk wanda ya riƙe ƙaunar manzon Allah da hidima ga janabin manzon Allah, to sai ya yi daraja. Shine wa inna atina al-muzafa ainihin kimiyya. Shehu ce faqad sara arban ma'u milhin ta'awwada, ruwan zartsi da aka saba da shi, faqad sara azban, sai ruwa ya zama mai daɗi. Haza azbun furatun wa haza milhun ujaj. To ruwan zartsi ya zama ruwan daɗi. Ya Rasulullahi, ka ɗayyaba mu, ka daɗaɗa mu ya Rasulullah. Wala na ba'irun, shehu ya ce ba ka da labari, ga wata mu'jiza. Akwai wani murgujejen amale wanda ya tsufa, mutanen da ya rayu cikinsu suna so su yanka shi, sai ya tawaye, ya zanga-zanga, yana so ya hallaka wasu. Da annabi ya zo ya shiga tsakani, sai ya sulhu. Wala na ba'irun, amala ya yi laushi, kana sa'aban, da ya tirje. Wa aina adna khilun bi amin, ga wata mu'jizar, dabinai sun yi 'ya'ya a shekara guda, dabino gindi 299 annabi ya dasa, na Salmanin Farisi kenan, aka ci 'ya'yansu a shekarar. Da aka ci 'ya'yansu a shekarar ma, ragowar ɗayan ma a rana ɗaya annabi ya dasa shi, kuma ya girma a rana ɗaya, kuma aka ci 'ya'yan dabinan a ranar. Dabinan gindi 300 ne, ba gindi 100 ba ne. Da muna ta cewa dabinan gindi 100 ne, sai na ji nassin Shehu Ibrahim a wani kasir ya ce dabinan gindi 300 ne.
Shi kuma Salman al-Farisi dogo kissa ce da shi. Salman al-Farisi yana da dogo kissa, Salman al-Farisi, wanda nan lokaci ya riga ya ja. Ala ayi halin dai da nan ake gaya mana, biruhu sara musbida, rijiyar manzon Allah ta zama mai ambaliya. Da kafaffiya ce, kwalkwale ake yi da annabi yana tofa yawo sai ta zama wato tamfatse. Ko da kwalkwale ake yi, amma annabi yana tofa yawo sai rijiyar ta zama tamfatse saboda albarkar manzon Allah. To me ake ma nufi a nan, kai masoyin annabi? Dan zatin Allah, ka fahimci rijiyar da ake kwalkwale, annabi ya sa mata albarka ta koma rijiyar tamfatse, da kai ake. In ka narke a annabi, da ilimin ka sai ya zama kwalkwale, da fasahar ka kwalkwale ce, da arzikin ka kwalkwale ne. To amma idan annabi ya kula da kai, da iliminka, da darajarka, da ɗaukakarka, sai ta zama tamfatse wanda ba za a taɓa ƙure wannan ruwan ba. To wannan kenan. Wancan a cikin wancan da aka fahimci wannan, da yawa an ga guraren da da ba su da daraja, amma yanzu sun yi daraja albarkar manzon Allah. Shine abin da ya faɗa, biyu sara musbida wai mutu ga Salmanu, an yanta Salmanin Farisi bi shauƙi habibina, saboda ƙaunar Annabi Muhammadu masoyinmu. Wala ta tana halau mala'atul mujallada. Sai ya ce kai, mu'jizar annabi ba za ta ƙare ba ko na cika littattafan duniya gaba ɗaya, ba mu'jizar annabi ba za ta ƙare ba. Li'anna alladhi lil anbiya min khawariqin, domin abin da annabawa suka samu na khawariqul adatu, mu'jizozi, bihi nalaha al arsalu, al arsalu manzanni, nalaha sun samu mu'jizar ne bihi da darajar annabi, sun samu khairan muhashara, alhairi abu tattaruwa. Kazaka karamatu, haka karamomi li ahli wilayatin, ga waliyai sun samu karamomin ne albarkar annabi. Fa minhu unilu ma unilu, daga annabi aka samar musu abin da aka samar musu. Muhammada dan a gode wa Allah ta cikin annabi. A ya barru sunan Allah ne, ya Allah albarru, ya kafi, ya mai isarwa, bijahi nabiyyu, Allah dan darajar annabi. Annabi mai daraja ne. Duk da akwai tsagerin da suna cewa ai ba za a ce dan darajar annabi an faɗa. Ai shi Annabi Isa ma Allah ce wa ka wajihan fi duniya. Shi ba Annabi Musa Allah ya ya wallazina amanu la takunu kallazina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allah wajiha. To bi jahi Rasulullah, Allah kai mana albarkacin manzon Allah. A ya birri ya kafi bi jahi nabiyina litarzuq aminan. Wadda da gaske, litarzuq aminan, ka azurta mu yau kowa ya shiga ma ya rumu abin da yake so, mutum shi da ka baya shirya. Litakafiya anna, Allah ka isar mana wakafi na dahara, ka isar mana matuƙar zamani, sayyidi ya mahalicci na Allah kenan, ka isar mana jami'a shururin, duk mai nufin mu da sharri Allah ka mayar masa da sharrinsa a kansa. Dishi duk mai nufin mu da sharri, dare ko rana, mutum ko aljan, Allah ka isar mana. Ya kafi kenan, daman adadin ta 111 ce. Ya kafi, ya kafi, inna kafaina kal mustazi'ina, anan ce ta jalli ai. Ya kafi 11, 111 ce. Ya kafi. To Allah ya isar mana daga dukkanin sharrori, daga dukkanin musibobi na zahiri da baɗini. Wakfin dahara sayyidi jami'a shururin qad qadaita, wanda ka hukunta wa ayyida, Allah ka ƙarfafa wannan bawa. Wa mudda sifati min sifatika, Allah kai madadi, kai ƙarin siffofina daga siffofinka. Wani zai ce bai gane ba, yaya shehu yake cewa Allah ya ƙara masa siffofinsa? To kai ma ka roƙi Allah ya ara ma siffofinsa. Shi Allah, me siffar Allah? Ilimi. To Allah ya ara ma ilimi. Me siffar Allah? Wadata. Allah ya wadata mu. Me siffar Allah? Buwaya. Walillahi izzatu wa rasulihi Wa lil mu'minin. To duka irin waɗannan sifofi Allah yana arawa bawa. Ilimi ne, mulki ne, wadata ce, gagara ce. Allah shine alqahhar. Duk wanda kuka yi karo da shi, ka ci nasara a kansa. Qahharu kenan, ya qahhar. Nan sai ka kwankwasa, domin su suna yin daman guda 99 ne. Sunan Allah 99 ne. Taran nan da muke yawan gaya wa halitta ba ta karyewa a bisa dukkan lissafi. Da Allah ya yi ɗan adam ya ce wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. A komai akwai alamar Allah da za ta nuna Allah ɗaya ne. In ka duba tafin hannunka za ka ga ɗaya tafin an rubuta 18, ɗaya tafin kuma an rubuta 81. In ka buɗe tafin hannunka, kai ne kallo na a inda kake, da ka buɗe tafin hannunka za ka ga sai da Allah ya haɗa ma 99 a lissafi don kakka ɓace. Shi ba a ɓace masa. Da ka buɗe tafin hannunka za ka ga wannan alama. Ka buɗe za ka ga lamba 18, za ka ga lamba 81. Ga ta na ga hukumar lawo a ga 81 ce. Nan kuma za ka ga ta baka 18, can 81, nan 18. To za ta haɗa ma 99, saboda kada ka ɓace, saboda sunayensa ne shi Allah. A gaskiya ne mana, ba haka aka yi ka ba, gaskiya ne. Daga to Allah zai haɗa ma wannan. Saboda haka mudda sifati min sifatika, lokaci ya tafi dai, ga gaje tana zuwa ƙarshe. Ka ƙarfafe ni, ka ƙara min siffofina daga siffar ka sarmadan, sarmadan a jejjere. In an ce sarmadan, abin da yake titir baya yankewa. Wakan min lirfani, ka cika sanin Allah na, wa ilimi da ilimin shari'a. Wasaddida, Allah ka datar da ni. Wa tubsirni, ka bani basira, ka bani basira da fahimta. Wal muntamina li hizbina, da waɗanda suka jingina da jama'an mu, duk inda jama'an mu suke su zama masu ilimi, masu fasaha, masu hazaƙa, masu kawo alkhairai. Kuma haka abin yake tun daga irin su Joma Tijani da kato duka. Tafiyar faila tafiya ce ta ɗaukaka, tafiya ce ta kuwaya, tafiya ce ta arziki. Ba wai tambelar zamani ne faira ba. Faira ilimi, faira bautar Allah, faira neman na halal, faila abinda duk za a ciyar da al'ummar manzon Allah ga wai ce faila. Kada matasa su ɗauko wani abu da aka zo da dasisa, makiya addini suka shiga cikinsu, su fake da sunan faila suna saba wa Allah, suna saba sunan manzon Allah. To wannan in haka ne, nan gaba 'ya'yansu mai za su samu? Kaga duniya ta lalace kenan. Sai ta yi dan faila ne wannan. Dan faila mai bin sunnar Annabi Muhammad shine dan faila, mai ilimi, mai neman na kansa. Shehun mu tsaftatacce ne, wayayye ne. Allah saka ma da Hamisu gadon kai ko yana sannu wayayye, sannu wayayye, Shehu sahibul faila in yes ake ke faɗa wayewa. Mun duniya su suna gidadanci, shehu ya zo da wayewa. Kuma kai na yanzu ka zo ka zai rigar shehu ka ce baka wanka, baka wanki, baka aski, baka makilin, baka komai, ka ce faila ce. Na a'a, sam ba ita bace wallahi. Ka dai nemi wasu iyayen gidanka. Yawa, to wannan dai shine ala iyalin wata basiri ni ka bani basira wal muntamina li hizbina, da waɗanda suka dangantu da jama'ar manahij haqqil haqqi, gwadaban gaskiyar gaskiya, a nuna mana muna kan gwadaban gaskiya. Shi sa ya faɗa wani baiti a cikin Nurul Haqqi yana cewa wa nahju sabili wadihun liman ihtada wa qad khaba man yabghi ujaji wa ilmu ala salaf al a'lami ridwan rabbihim wa qad darasu nahj al amin wa harba. Yace tabarkin shari'a ta a fili yake wallahi, kowa ya gan mu ya san mu ne. In dai a Qur'ani da sunna da bin Allah da zikiri da istighfari da salatin manzon Allah da raya halitta, wallahi kowa ya ga almajiran Shehu Ibrahim ya san su ne. Kowa ya ga almajiran Shehu Ibrahim ya san su ne. Ba ka ɗauko lalata duka jihar da su nan ba. To yau wannan lalatattun ne a cikin musulmai ma duk ba ga irin su nan ba. In ka danganta annabi su kashi haka annabi ya koyi kayi ridda, kayi ridda. Allah ya kare mu.
Wa tubsiruni wal muntamina lil hizb, ka bani basira da duk waɗanda suka danganta da jama'an. Ma'ana abin da Shehu Ibrahim yake nufi anan, duk wanda ya rabu mutanen Shehu Ibrahim a ganshin ya zama wani abu, kuma mun ga haka, kuma har gobe haka za a zama. Allah ya dafa mana. Manahij haƙƙin haƙƙi daharan mu'abbada, har abada, abin titartarwa har abada. Wata hadiyana nahajar rashadi, ka shiryatar da mu gwadaban shirya, mu zama ayin mata, mu zama duk inda muke jagorori ne, ana ya sayyidi, ya shehi, ya maulaya, duk inda mutanen mu ba zan zama kuran baya ba. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman. Neman jagoranci abin Allah abu ne mai kyau, ka zama jagoran mutane zuwa bin Allah. Ayin mata, mu zama jagorori li ahlul tuqa, ga ma'abota tsoron Allah, wal fauzi, ma'abota samun rabo, mu zama jundan mujannada, runduna mai ƙarfi wadda ba za mu karyi ba. Salatun wa taslim, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata alaman samar bihi jami'ul wara, a bisa wanda dukkanin halittu suka ɗaukaka a darajarsa. Wasu sahabi, Allah ka haɗa da sahabban manzan Allah a cikin salati da salimi, wal ali ahmada, da kuma alayen Annabi Muhammadu. Wannan shine fassara harafi na biyu wanda aka kira shi da bulitu a gurguje kuma a taƙaice, kuma akan ba mu iya ba, jagwalgwalawa muke yi gwargwadon abin da muka fahimta. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Wannan gari na Doka, Allah ya ƙara masa albarka, da sauran garuruwan da suke kewaye da nan, da garuruwan da suke cikin wannan ƙaramar hukuma ta Ungogo, da wannan jiha ta mu ta Kano gaba ɗaya, musamman wannan gida, gidan alhazai, Allah ya jaddada musu rahama, da duk waɗanda muka rasa a wannan gari, Allah ya musu rahama, mazajensu da matayenmu da iyayenmu gaba ɗaya, Allah ya jaddada musu rahama. Da kuma sai na Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ga dare ya ja, kuma ga mai gari a zaune, wakilin mai gari kenan, ko da yake dai gidanmu ne, da su ɗin da wancan Alhaji Ado kullum suna jaddadawa irin alaƙar da ake tsakanin mahaifanmu da su. To mahaifan namu da duk sauran mahaifa, Allah ya jaddada musu rahama. Alfarmar sai na Rasulullahi. Akwai rasuwa da naji an yi ɗazu ta Inuwa can sabuwar unguwa, Inuwa sunansa ko? Allah ya jaddada masa rahama da duk waɗanda aka rasa. Sheikh Malam Ibrahim Almulakabu yana cewa yaron malam, na ce a babban malam kake, aiwa yaron malam ya kamata a yi promotion, ka zama Sheikh Ibrahim, Alhaji Ibrahim, Allah ya saka da alheri. Ga su sakataren wata ƙungiya ta abinci ko aka zo da wani Ahmad, Malam Ahmad auditor. To saboda haka Allah ya saka da alheri. Ga limamin nasara, ga sauran dukkanin yan uwa nan wanda suke zo duk sanyin nan, amma dai ƙaunar manzon Allah ce ta haɗa mu da su. Ga mataye na gidaje da kuma yara 'yan makaranta duka, Allah ya ƙara mana albarka. Daga wani guri muke can unguwar Kabara cikin gidan Modibo da jar ƙasa, shi sa muka yi jinkirin zuwa, amma dai mun zo a lokacin da Allah ya shirya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To Allah ya saka.
Godiya muke a kan Allah ya ji kan magabata, Allah ya ji kan magabata, Allah ya ƙara arziki, Allah ya jagoranci.
Shugaba da Ahmed ke cewa ya gani a ainihin a sama.
Na'am.
An samu karuwa wajen ka.
Eh, gaskiya Eh, gaskiya ne.
Allah ya sanya albarka. To
Eh, namiji aka samu kuma sunansa Barhama.
Allahu akbar. Allah ba mu albarka.
Eh.
Yan uwa.